بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan dama da nake da shi, zan so in miƙa saƙo wadda zan kira shi da saƙo ne, ba zai yi in kira shi da raddi ba, saboda raddi ana yi wa mai ilimi ne, ana yi wa wadda ya yi magana ta ilimi, ana yi wa wadda ya yi magana ta adalci. Amma wadda ya yi magana ya gina maganansa akan son zuciya da kuma rashin ilimi, to kaga wannan ba raddi za ka yi masa ba, sai dai ka ce masa mulahaza ko kuma ka ce masa tambihi, ka ankarar da shi. Iya abin da za ka yi masa kenan. Kamar yadda za mu gani, Asadus Sunnah a jiya ya yi magana akan abin da ya shafi 'yan Shi'a, wadda a ciki da yake kasan mutane ne da a haƙiƙanin gaskiya ba wai suna son Imam Ali bane, ba wai suna son Imam Ali bane. Me yasa na ce haka? Saboda duk wanda ya saurari karatunsa da ya yi lokacin da ya zo ya fara magana akan zagin sahabbai.
Mu yadda da musuluncin masu zagin sahabbai, to su kalizumta musu su yadda da musuluncin sahabbai.
Lokacin da ya zo ya fara magana akan 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, to in ka kula, su waye masu zagin sahabbai? 'Yan Shi'a. Ai ba Imam Ali bane mai zagin sahabbai ko? To kawai kai tsaye sai ya tafi kan Imamu Ali.
Lokacin da muka ce masa sai da na Ali yana kuskure, sai suka ce a'a, a kawo inda ya taɓa yin kuskure. Yanzu wata
Yanzu ya bar kan 'yan Shi'a ya koma kan Imamu Ali. Yanzu da Imamu Ali zai yi, yake cewa mun ce musu, kaga wai har faɗa yake yi, mun ce musu Sayyidina Ali, kamar yadda shi yake faɗa, mun ce musu Sayyidina Ali yana kuskure, sun ce mu kawo musu inda ya taɓa yin kuskure. To shine ya ɗauko wani hadisi ya karanta, wadda hadisin yana raya cewa ya san shi'anci, sannan ya san sunnanci, shi yasa ma ya ɗauko hadisin a gidan shi'anci. To amma za mu tabbatar masa da cewa bai san komai a gidan shi'anci ba, ba abun da ya sani. Kamar yadda in ka bibiye ni zuwa ƙarshe za ka tabbatar da haka. Abun da nake so in bayyana a nan a farko shine, da 'yan Shi'a kake yi kai Asadus Sunnah, tunda haka kake kiran kanka ko haka ake kiranka, da 'yan Shi'a kake yi ko da Imamu Ali? In za ka yi da 'yan Shi'a, ƙofa a buɗe take. In kuma da Imamu Ali za ka yi, kamar yadda ka fara da 'yan Shi'a sai ka tafi kan Imamu Ali, to kaga wannan jallayi ne. Me yasa ya zama jallayi kuwa? Wannan jallayi ne bil ittifaq, saboda duk wani mai hankali mai ilimi ya san cewa dalili jallayi ne. In dai akwai dalili akan abu, to mai hankali mai ilimi baya kore shi, baya rusa shi. Don haka wannan abun da kake faɗa, ka tafi kana ƙoƙari ka soki Imamu Ali alaihi salam, duk da cewa masu ilimi za su tabbatar da abun da ka faɗa ba gaskiya ba ne kafin ni in yi magana. Malamai wadda ba ni ba ɗan Shi'a ba, malaman sunna su za su tabbatar ma da cewa Imam Ali alaihi salam baya kuskure, saɓanin kai yadda kake gani, kai yadda ka faɗa. Wannan ko shi zai tabbatar wa mai saurare na cewa da Imam Ali kake yi, shi kake so ka soka, ba wai 'yan Shi'a ba, tunda ka gama da 'yan Shi'a, yanzu kuma Imamu Ali kake so ka taɓa. Yanzu ga wannan malami, ku saurari me yake cewa.
Allah ya ce innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhiran. Yazo da takidi na masdari. To duk wanda ya fito ta wannan jinin ba shi ba kuskure, sai dai kawai ai shiru. Shi sa za ka ji wasu na magana an ce sai la Fadima ma'asuma ce, wasu su ce su ba su yarda ba. To kai asuwa.
To kamar yadda ka ji, ba wai 'yan Shi'a ne kaɗai suka yadda da cewa Imamu Ali baya kuskure ba, a'a, duk wani wanda yake ganin hujja tana da kima, sannan kuma dalili yana da kima, ko da ya saba da abun da zuciyarsa take so, to ya yadda cewa Imamu Ali ma'asumi ne, baya kuskure. To amma kai yanzu a ƙoƙarinka na ka nuna cewa Imamu Ali yana kuskure, daga daren cewa ka san gidan shi'anci, ka san gidan sunna, kamar yadda ka faɗa, gashi nan kai kake faɗa, ba ni na faɗa maka ba.
Ɗaya daga cikin matsalar da suka samu yanzu, mu mun san gidanmu, mun san gidansu.
To kaga yanzu za ku tabbatar da cewa ba abun da ya sani a gidan shi'anci, bai san komai ba. Kamar yadda duk wani wanda ya saurari wannan zai fahimci cewa Asadus Sunnah bai san komai a gidan shi'anci ba, gidan sunnancin ma bai sani ba, bare maganar shi'anci.
Wannan na farko kenan. Me yasa na ce bai san gidan shi'anci ba? Ba abun da ya sani a gidan shi'anci shine dalili na farko shine lokacin da zai yi wannan maganan kai tsaye ya tafi littafin shi'a, shi a ganinsa zai ɗauko littafin shi'a sai ya karanta ya yi bayani a kai, zai karanta wani hadisi, hadisin na shi'a ne, sannan kuma a littafin shi'a zai bayyana cewa a wurin 'yan shi'a ma Imam Ali na kuskure. Wannan shine abun da yake so ya tabbatar. To amma da Allah ya tashi kama shi, ya so ya bayyana cewa fariyan da ya yi ya zalunci kansa ne saboda bai sani ba, bai san kuma bai sani ba. Kaga jahili murakkab kenan. Sai ya zama na cewa sunan littafin ma bai iya faɗa ba, sunan littafin bai iya faɗa daidai ba. Abin zai baka mamaki, kaman Asadus Sunna a ce sunan littafin ma bai iya faɗa ba. Da gaske ne ba daidai ya faɗa ba, littafin da ya faɗa ba a shi ya karanta hadisin ba. Kaga wannan kuskure na farko kenan, wanda shi kaɗai ya isa ya rushe wannan fariyan naka na kasan shi'anci, kasan gidan shi'anci. Ba abun da ka sani a gidan shi'anci. Abun da zan ankarar da kai da shi a nan shine littafin da ka ɗauki hadisi a ciki sunansa Furu'ul Kafi, kai kuma me kace?
Ya zo cikin Usulul Kafi.
To kaga wannan zai tabbatar maka cewa baka san komai a gidan shi'anci ba, tunda sunan littafin da zaka karanta hadisi ma baka sani ba. Kaga yanzu wannan muhalli ne na farko da ya isa ya zama maka darasi. Gidan shi'anci ba irin gidan sunnanci ba ne da kullu man habba wa dabba zai zo ya ɗauki littafi ya ce zai karanta ya yi bayani ya fassara. Ba haka ba ne. Sannan kai ma a wannan karatun da zan maka zaka gane cewa haure kai, ba wai ilimin kake da shi ba, saboda hatta karanta hadisin ba daidai ka karanta ba. Wanda lokacin da na saurari karatunka na ɗauka zan ji magana ne na ilimi, kana karatu sosai, sai kuma sai na gana sajjala mulahazozi wadda suke ban sani ba ko makaho ko idonka ya fara samun matsala ne ko ciwon ido ne, ban sani ba. In ciwon ido ne to kaga kamata yayi ka dakata sai ka samu sauƙi, ka samu lafiya, sai ka zo kai karatu. To amma na farko sunan littafin ba sunan littafin ba kenan, Usulul Kafi kace kuma Furu'ul Kafi ne. Sannan na biyu, lokacin da ka zo kana karanta kalman nan ba tubu ba ne, kai tubu kace, bari ku ji me yake cewa.
Wa tubu ila Allah azza wa jalla, kuka koma ga Allah.
To kaga ba wa tubu ba ne, wata tubu ne. Ba wa tubu ba ne, wata tubu ne. Ka duba littafin da kyau, ka koma Google ɗin da ka saba dubawa, ka bincika sai ka gani. Saboda na tabbata inda kana da littafin, da a littafi ka karanta, ba yadda za a yi ya zamana cewa littafin da ka karanta Furu'ul Kafi ne, kai kuma ka ce ya zo a cikin Usulul Kafi. Ba a cikin Usulul Kafi ya zo ba, ya zo ne a cikin Furu'ul Kafi. Wannan muhalli na farko kenan. Sannan
Wa tubu ila Allah azza wa jalla, kuka koma ga Allah.
Nan muhalli na biyu shine da ka zo karanta hadisin wa tubu kace, sannan kuma ba wa tubu ba ne, wata tubu ne. Wannan muhalli na farko kenan. Kana iya duba hadisin da kyau.
Fa amara an tufara lahum abarun.
Hadisin cewa yayi an tuhfara, an tuhfara, ba cewa yayi an tufara ba, ba tufara ba ne. Kamar yadda za ku ji me yake cewa.
Fa amara an tufara lahum abarun.
To ba an tufara ba ne, an tuhfara, ha'un ne. Kaga kana buƙatan shayi daga nan, kana buƙatan ya zama na cewa an baka shayi, ka iya fidda wannan harafin da kyau, sannan kuma ka buɗe idonka da kyau lokacin da kake karantawa, ka lura da kyau, ka karanta da kyau. Ba an tufara ba ne.
Fa amara an tufara lahum abarun.
An tuhfara ne. Ina fatan yanzu ka fahimci wannan. Sannan na uku, da ka zo kana karanta hadisin me kake cewa? Thumma mene?
Thumma kharaqa ba'daha ila ba'din thumma qadahum fiha.
Ba thumma qadhahum ba ne, thumma qadhafahum ne. Thumma qadhafahum. Wannan shine muhalli na uku, na huɗu kai da zaka lura da shi. Ba thumma qadhahum ba ne kamar yadda ku za ku ji ya faɗa.
Thumma kharaqa ba'daha ila ba'din thumma qadahum fiha.
A'a, thumma qadhafahum ne. Don haka ka kiyaye da kyau. Shi yasa ka daina fariya. In zaka shigo gidan shi'anci nan ba wurin wasan yaro ba ne, bakin rijiya ne, ba wurin wasan yaro ba ne. Don haka ka tsaya ka kalli ibaran da kyau, ka iya karanta ibara kafin sai ka zo ka ce za ka ɗauki littafi ka karanta. Amma kai da ko ibaran ka kasa buɗe ido ka karanta da kyau. Sannan misali inda ɗaya ne Ko la'alla biyu ma sai a ce to ai a wannan sauri ne ko kuskure ne na wadda ba a rasawa na yau da kullum, wadda malami zai iya samu a karatu. Amma aslan wannan ya zama ɗabi'anka ne cewa ba ka iya karatu da kyau, ba ka iya karanta abu da kyau, ba ka iya karantawa. Kuma a hakan kake cewa wai ka san shi'anci, ka san sunnanci? Ɗan wake ne? Ko kuma dai ba a haka. In za ka yi karatu ka tsaya ka yi karatu, in kuma neman kuɗi za ka yi kasuwa za ka je, ba wai kujeran malunta za ka zo ka hau ba. Ka gane wannan.
Sun kharrasa ru'usaha isu.
Sannan na biyar cewa ka yi thumma kharrasa, sannan kuma ba thumma kharrasa ba ne. Me kake cewa wai?
Sun kharrasa ru'usaha isu.
To ba thumma kharrasa ba ne, thumma khammara ne, thumma khammara. Don haka ka lura da kyau, ka tsaya ka karanta, ka koyi karatun larabci kafin sai ka zo ka ce za ka yi raddi akan wata aƙida da kake cewa duk wata aƙida mene?
Dama mun ce kowace irin aƙida in ka ga ba mu magana kanta ba to ba mu zo ba ne.
To ai ba maganan aƙida ake yi ba yanzu. Ibaran da zaka karanta a littafin ma ba daidai kake karantawa ba, bare kuma ya zama na cewa zaka iya ɗaukan aƙida kai mata raddi. Malam, in malunta za kake so ka yi, ka ci gaba da malunta, ka tafi makaranta ka je ka ci gaba da karatu. In kuma neman kuɗi kake yi, kamar yadda maganan ka baya wuce ina za a samo ayyukan da kuke yi domin a baku taimako, to wannan kasuwa za ka je. Ka bar malami da yake malami ne sai ya zo ya yi aikin malunta sai a taimaka masa. Amma ba wai kai ba malamin ba, sannan kuma ba ƙwararren ɗalibi ba, ko karanta ibara baka iya ba, sannan kuma ka zo kana cewa kai malami ne, kuma kowace aƙida in dai baka yi magana akan ta, dama magana kan zaka iya yi mana, komai ma zaka iya magana akai. Kamar yadda dama shi al'adan jahilci shine jahili baya iya shiru, komai sai yayi magana, komai ya sani, saɓanin kuma bai sani ba. Kamar yadda gashi nan ka gani ibaran hadisin ka kasa karantawa da kyau. Me kake cewa wai?
Sun kharrasa ru'usaha isu.
Ba kharrasa ba ne, khammara ne. Ya kamata ka duba da kyau. Sannan ku saurara ku ji, ka biyo shi yadda yake fassara hadisin. Wannan mun gama da ɓangare na lafazi kenan. Karanta ibaran ma ya kasa yi daidai, to ina kuma in an zo maganan ma'ana? To shi kansa a ma'anan, ta inda nake gaya maka cewa wannan Asadu Sunna maƙiyin Imamu Ali ne namba ɗaya. Me yasa na ce maƙiyin Imamu Ali ne? Wallahi ba hadisin ya fassara ba, gashi nan kamar yadda zaka ji. Bari ya ɗauko karatun san ka ji yadda yake yi. Zai karanta larabcin wani abu ya ce daban, sannan shi kuma abun da zai faɗa daban. Mu je zuwa, me kake cewa?
Sun kharrasa ru'usaha isu, aka ɗauki mutanen aka jefa cikin rijiya sun.
Ai ba haka ba ne fassaran ko? Thumma kharrasa kace fa, ba thumma kharrasa ba ne, thumma khammara ne. Sannan ba fassaran shine sai aka ɗebe su aka jefa a ciki ba. Thumma kharrasa shine sai aka ɗebe su aka jefa a ciki. Haka malamin ka ya koya ma. Kaga wannan ya tabbatar da cewa baka da malami, kawai kana ɗaukar littafi ne kai masa hawan ƙawara kamar yadda ka saba. Amma gashi nan kana gani thumma kharra, kai mu ɗauka ma thumma kharrasan ne. Thumma kharrasa shine sai aka ɗebe su aka jefa su a ciki, a cikin rami. La ilaha illallah, la ilaha illallah. A hakan kake cewa wai
Ɗaya daga cikin matsalar da suka samu yanzu, mu mun san gidanmu, mun san gidansu, shine.
Ka san wane? Ba abun da ka sani. Gashi kamar yadda kake gani, ba abun da baka san komai ba, saboda kharrasa ka ba shi fassaran da ba shine fassaransa ba a larabci. Sannan a hadisin ba a rubuta ba kwata-kwata, kai ka sako shi. Kaga wannan tadlisi ne a ma'ana. Ka karanta wani abu daban sannan kuma ka fassara wani abu daban. Kaga ɗayan biyu ne: imma ka karɓi cewa kai jahili ne baka san fassaran ba, ko kuma ka karɓi cewa ka yi tadlisi ne domin ka soki ka ɓata Imam Ali alaihi salam, ka nasabta masa kuskure. To kaga wannan dole ne ka zaɓi ɗaya, dole ne ka zaɓi ɗaya, ko wannan ko wancan. Wanne ne? Duk wanda kake so a buɗe ƙofa take. In ka ce na farko ne, wannan mummunan abu ne kamar yadda mawaƙi yake cewa. Sannan kuma in ka ɗauki na biyu, to wannan ya mafi muni. To kaga wannan ka mai da hankalinka.
Ɗaya daga cikin matsalar da suka samu yanzu, mu mun san gidanmu, mun san gidansu, shine.
Taken shi'anci shine bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Kai da kake makaho ko ibara baka iya karantawa da kyau, kai ne zaka zo ka ɗauki littafin shi'a ka fassara har kana rai cewa ai ka san gidan shi'anci. Wannan fa a karatu ne nake magana, ba wai maganan nahawu ko kuma sarfu ko kuma balaga ne da tunda ibarorin saƙo su yake ya jefo kalmomin da ya ga dama, ya ɗauki wata kalman ya jefa ta inda yake so, babu kalmomin kwata-kwata a ruwayan ma. To kaga wannan ba komai kake tabbatarwa ba sai jahilcinka, da kuma nuna cewa jahilcin kan ba wai jahilci ba ne na wasa, jahilci ne jahilin da bai san shi jahili ba ne, tun daga abun da kake faɗa.
Dama mun ce kowace irin aƙida in ka ga ba mu magana kanta ba, to ba mu zo ba ne.
Kaga duk wanda ya ji wannan fariyan da kake yin zai ɗauka wani babban malami ne, amma da ya shiga ya fara sauraron karatun kan zai gane cewa kai babban jahili ne, saboda ko ibaran baka iya karantawa daidai. Sannan bari ku ji a ƙarshe yadda ya yi.
ثم ألهبت النار في بئر منها ليس فيها أحد منهم فدخل الدخان عليهم فيها فماتوا. Yasa aka kashe su ta hanyar babbaka mutanen, saboda sun yi da'awar cewa shi Allah ne.
Kun ji cewa yake yi yasa aka kashe su ta hanyar babbaka mutanen da wuta. Wai so yake ya tabbatar da cewa Imam Ali ya ƙona mutane da wuta, wa iyazu billahi. Alhali kuma shine ta inda zaka gane abun a zuciyansa ne yake so, yake a zuciyansa kuma yake so ya tabbatar shine ba abun da hadisin ya faɗa ba kenan. Hadisin bai ce ya ƙona mutane da wuta ba, za mu zo mu karanta mu yi bayani. Hadisin bai ce ya ƙona mutane da wuta ba, wani abu daban ya ce, kamar yadda zan zo in yi bayani a ƙarshe. Amma dai yanzu ka gane cewa wannan a ƙarshe ba abun da ka karanta shi ka fassara ba, sannan kuma abun da ka karanta ma ba daidai ba ne. Sannan ka faro kuskurenka ne tun daga faɗan sunan littafin, ba sunan littafin ba kenan. Muna da usulul kafi, muna da furu'ul kafi. Ka karanta furu'ul kafi, ka ce ka ɗauko ne a usulul kafi. Don haka ka nemi malami ka koma makaranta. Wannan ya fi maka mutunci da ka zo kana zubar da mutuncinka kana ganin kanka cewa malami ne kai.